Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna San Zuciya Bacinta, littafin shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiqa Habib Abba. Allah, yanda muka saka wannan littafi muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Haka kuma zancen maganar abinci, kayan abinci ba magana waɗanda yake zuwa da su domin ya raba mutanen gari. Ko da Alhaji Mahmud bai zo ba, yakan turo direba da buhunhunan shinkafa a zo a rarraba a cikin ƙauyensu gida-gida. Haka su ma a ɓangaren 'yan uwansa, kowa Allah Allah yake Alhaji Mahmud ya zo domin yadda yake share masa hawayensu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji Muhammad dai su uku ne a gurin mahaifinsu, amma shi ne babba, sai kuma ƙaninsa mai biyu masa shi ne Marwan. Sai kuma ƙaramar ƙanwarsa mace wacce tuntuni ta rasu a wajen haihuwarta ta fari. Shi kuwa Marwan yana zaune ne a garin Kano, domin kuwa shi ne yake kulawa da kamfanonuwan yayansa Alhaji Muhammad wanda suke a garin Kano. Abin da ya sa Alhaji Marwan ya kasance shi yake kula da wannan ɓangare, bai koma ya zuwa Abuja ba. Kasancewar Kano gari ne na hada-hada da kuma kasuwanci. Da haka sai aka bar Alhaji Marwan da ya ci gaba da kula da ɓangaren kamfaninnukan Alhaji Muhammad da suke a nan Kano. Sai dai shi Alhaji Muhammad, Allah ya jarabce shi da wata matsala guda ɗaya. Domin kuwa tun da suka yi aure da matarsa bata taɓa samun haihuwa ba, ko ɓari bata taɓa yi ba a tsawon shekara 8. Marwan da matarsa Halima sun ziyarci asibitoci da dama a cikin Najeriya har ma da wajenta akan matsalar haihuwa. Amma sai dai likitoci sun tabbatar masa da cewa ba za su taɓa haihuwa ba domin matsalar daga gare shi ne. Wannan dalili ne ya sa Marwan ya haƙura ya ci gaba da zama da matarsa, bai taɓa yunƙurin ƙara aure ba. Marwan mutum ne mai biyayya ga yayansa Alhaji Muhammad, domin kuwa ko kara Alhaji Muhammad ya sa masa baya iya ƙetarawa. Wannan ne ya sa shi ma yayin nasa yake matuƙar ƙaunarsa, sannan kuma yana matuƙar kyautata masa. Duk wannan tarin dukiya da Allah yi wa Alhaji Muhammad, matarsa guda ɗaya ce, kasancewarsa ɗan boko. Daɗin daɗawa kuma sun fahimci juna da shi da matarsa, Hajiya Zara. Tana matuƙar yin haƙuri da shi kuma tana yi masa biyayya sosai sosai. Da abin da ake buƙata ga mace ta gari Hajiya Zara ta haɗa, kasancewar mace ce mai ilimi na addini sosai, sannan kuma ta samu tarbiyya ta tsoron Allah. Hajiya Zara da Alhaji Muhammad shekarunsu 13 da aure, amma tun daga Sadiq ba su sake haihuwa ba. Sadiq shi kaɗai ne ɗansu ƙwaya ɗaya tilo, shekararsa 10 da haihuwa. Hakan ne ya sa Alhaji Muhammad yake nuna masa gata, ya shagwaɓa shi sosai, ya sangarta shi. Alhaji Muhammad sun shaƙu da Sadiq sosai, yana nuna masa wani irin gata da wata iriyar soyayya. Amma duk da haka, tun Sadiq yana ɗan shekara 6 ya ɗauke shi ya ba wa ƙaninsa Marwan, saboda tsananin tausaya Marwan da yake yi da kuma ƙarfin zumunci. Alhaji Muhammad yana tausayin Marwan kasancewar an ce ba zai haihu ba, wannan ne yasa ya ɗauki Sadiq ya bashi a hannunsa. Alhaji Muhammad ya ɗauki hakan ne a matsayin wata sadaukarwa saboda yadda yake tausaya Marwan ɗin, kuma ya ga Marwan ɗin ya damu sosai akan maganar rashin haihuwar. Daɗin daɗawa, Alhaji Muhammad ya ɗaukar wa mahaifansa wani alkawari kafin ya rasu, inda ya ɗauki alkawarin ba zai taɓa bari hawayen Marwan ya zuba ba matuƙar yana raye. Wannan dalili ne ya sa ya ɗauki Sadiq ya ba wa Marwan domin ya share masa hawayensa kuma ya ƙarfafa zumuncin da yake tsakaninsu. A garin Kano Sadiq yake makaranta a wata shahararriyar makaranta ta 'ya'yan masu kuɗi. Shahararriyar makaranta ce mai tsada, sai dai kash, ku yi haƙuri masu karatu, ba zan iya tuna sunan wannan makaranta ba, domin sunan makarantar ya kwanta mu, in ji marubuciyar.
A duk lokacin da aka yi hutu, Marwan yana ƙoƙarin kawo Sadiq gida wajen iyayensa domin su gan shi. Amma mafi yawan lokuta idan aka kawo Sadiq ɗin, sai abokan Alhaji Muhammad sun tsawatar masa saboda irin sangartawar da yake yi wa Sadiq. Suna tsawatar masa ne saboda halin rayuwa. Haka ita kanta Hajiya Zara a nata ɓangaren, mafi yawancin lokuta babban abin da ya fi damunta bai wuce wannan sangartawa da ake yi wa Sadiq ba. A duk lokacin da ta yi wa Alhaji Muhammad magana, sai ya ce mata shi fa Sadiq magajinsa ne, don haka idan bai jiya masa daɗi ba, to wa zai jiya wa daɗi? Hajiya Zara takan nuna masa cewa idan su ne yau, to fa ba su ne gobe ba, amma Alhaji Muhammad haka ke rintsa ido ya ƙi sauraron Hajiya Zara. A duk lokacin da Sadiq ya zo Abuja gurin mahaifinsa, hatta bacci tare suke yi da mahaifin nasa saboda tsananin shaƙuwa. Hatta ofis ko ina mahaifinsa zai je, tare da shi yake tafiya. A duk lokacin da aka yi hutu, yakan ɗauki Sadiq ya kai shi ƙasashen duniya domin ya je zagaya da shi. Haka suke tafiya har sai hutu ya ƙare sannan su dawo. Idan kuwa aiki ya yi masa yawa, yakan umarci Marwan da ya ɗauki Sadiq ya kai shi, domin shi ma Marwan yana ji da Sadiq tamkar ransa. A duk lokacin da hutu ya ƙare aka ce Sadiq zai dawo Kano, wato baƙin cikin Alhaji Muhammad ya tashi kenan, domin kuwa har Sadiq ya dawo ran shi babu sukuni. Haka Alhaji Muhammad yake rayuwa zuciyarsa babu sukuni. Wasu lokuta ma idan zai tafi da kuka suke rabuwa sai ka ce ƙaramin yaro. Tsananin tsabar ganin girman Marwan ne kawai yasa Alhaji Muhammad yake kau da kai, saboda yana matuƙar jin nauyinsa. Wannan ne yasa yake kawar da kansa akan Sadiq. Kwance tashi babu wuya a gurin Allah, a kwana a tashi har Sadiq ya gama karatunsa na firamare. Uncle Marwan ya yanke shawarar kawo shi garin Abuja ya yi karatu na Junior Secondary School. Domin makarantar da yake so ya kai shi boarding ce kuma babu reshenta a jihar Kano. Da haka Uncle Marwan ya yanke shawarar kawo shi garin Abuja ya yi karatunsa na jiniya a wannan makaranta. Hakan ta sa ya shawara da yayansa Alhaji Muhammad kuma ya amince masa. Daga nan ne Uncle Marwan ya ɗauko Sadiq ya kawo shi garin Abuja, inda ya ci gaba da karatunsa na secondary school a garin Abuja. Wata rana da safe Alhaji Muhammad suna tare da matarsa Hajiya Zara suna karin kumallo, suna firar su cikin raha. Sai ya ga Hajiya Zara tana ta yatsa na fuska tamkar ba ta son ƙanshin abincin da yake gurin. Kafin a jima sai Hajiya Zara ta tashi a guje, inda ta shiga ban ɗaki kamar za ta yi amai. Zuwa ta tana ta yunƙurin yin amai, zuwa can can dai ya ga bata fito ba ya biyo ta, yana zuwa sai ya ganta tana ta kelaye amai. Kallon ta yayi cikin tausayawa tare da yi mata sannu, inda ya kama hannunta ya ce mata, taho mu je ɗaki ki huta tun da kin gama. Hajiya Zara ta kalle shi tana mai da numfashi, inda ta bashi amsa da cewa, ban gama ba, ina jin wani yana ƙoƙarin taso min. Tambayar ta Alhaji Muhammad yayi yana cewa, wai me kika ci ne kike yin amai? Ko abincin ne bai kwanta miki a rai ba har ya sa ki kike yin amai? Hajiya Zara ta ce, wallahi ni ma dai ban sani ba, kawai ji na yi aman ya taho min ban zata ba kuma ban yi tsammani ba. Kuma ni ka gama kaina har ya fara yi mana ciwo. Alhaji Muhammad ya dube ta cikin tausayi ya ce mata, to ko asibiti za ki zo mu tafi? Kin san ni fa ba na son jinya a cikin gidana. Hajiya Zara ta ɗaga kanta ta matso kusa da shi, inda ta zo ta kwantar da kanta a jikinsa. Ta ci gaba da magana tana cewa, a haba dai mai gidana, ina da maganin amai zan sha, ba sai mun je asibiti ba. Idan ya so idan na ƙara yin aman sai mu je asibiti. Alhaji Muhammad ya dube ta tare da faɗin, kin tabbata? Hajiya Zara ta ce masa, na tabbatar, babu komai insha Allahu babu matsala. Ci gaba ta da magana take ce masa, ka gama ni har na je ya fara lafa min. Alhaji Muhammad ya kama hannunta tare da faɗin, to shikenan, taho mu je in kai ki ɗaki ki kwanta, in ya so ko su zulai sai in sa su dafa miki ti su kawo miki ki sha. Ya tsana fuska Hajiya Zara ta yi tare da faɗin, ni bana buƙatar komai a yanzu, mu je dai ɗakin in sha magani kawai sai na kwanta. Kalanta Alhaji Muhammad ya yi cikin shakku, amma daga bisani dai ya ce mata, to shikenan, mu je ɗakin, inda suka kama hanya suka fito daga cikin banɗakin su duka biyu a tare. Bayan kwanaki da faruwar haka, wata rana Hajiya Zara tana zaune a falo ta yi kishingiɗe, ta sanya ƙananan kaya shigar riga da siket tana kallo. Alhaji Muhammad ne ya shigo daga waje tare da yi mata sallama.
Hajiya Zara ta yi sauri ta amsa masa da wa alaikas salam, da Alhaji Muhammad ya ƙaraso kusa da ita ya zo ya zauna. Kallonta ya ci gaba da yi tare da murmushi, inda ya ce mata, sannan ke uwar gidana. Hajiya Zara ta kalle shi tare da faɗin, yauwa, sannu da zuwa mai gidana. Ci gaba da magana yake cewa, ina farin ciki da ke, ina alfahari da ke matar kirki, amma wannan irin kwalliya haka, wai tukunna ma menene sirrin ne? Wai kuwa kin ga yadda kika yi kwana biyu, kin yi fari tas, fatar ki sai wani kyalli take, kin yi mulmul. Wallahi idan ina kallon ki har shagala nake yi. Hajiya Zara ta kyalkyale da dariya tare da faɗin, kai ne sirrin. Alhaji Muhammad ya nuna kansa cikin mamaki, tambayar ta yi, ni kuma? To shikenan, ta yaya na zama sirrin, tunda ni na san ban taɓa siyo miki wani man bleaching ba, barantana ya saki fari. Kuma ke ma a karan kanki na san kin san ba kya yin bleaching, kuma barantana ma wannan farin naki da kika yi kwata-kwata bai kama da farin bleaching ba. Amma da yake gaya min menene ke faruwa, menene sirrin da ya sa ki farin? Gaskiyar magana ba ƙaramin kyau kika yi ba, ina gaya miki gaskiya ne, in ji Alhaji Muhammad. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.